Kutsawa cikin ayoyin Allah ne, ba bijirewa ne na har abada ba. Wannan na farko kenan. Sannan kuma bijirewan ga wanda ba ya da iko na mayar da hujja da hujja da ƙure, watan gamsar da shi wannan mai fada kutsawa cikin ayoyin Allah ne. Idan baka da ikon gamsar da shi, ba za ka iya canza masa tunaninsa ba, to abin da ake so shine ka bijire masa, ka juya masa baya. Da irin su idan aka samu aka ƙure su, to yana zama dalilin shiryuwan da dama daga wanda suke tunanin hanyarsu akwai abin koyi ko abin bi a cikinsa. Don haka babu laifi idan an san ana da hujjan da za a iya gamsar da su ko a ƙure su, to babu laifi irin wannan ga wannan mutumin, shi an yi masa, wato yana da dama ya tattauna da su. Fa in ma yunsiyannaka shaytan. To nan wajen gaskiya akwai buƙatan yin muƙaddima, wato ina buƙatan in yi shimfiɗa. Mutumin da yake wannan zamanin, gane falsafar mantuwa ba zai mashi wahala ba. Gane menene mantuwa ba zai masa wahala ba. Wato yadda Allah ya halicci ƙwaƙwalwa, akwai abin da ake ce ma bu'ratu shu'ur, shine abin da kake cikin shi yanzu kake tuna da shi, yake hadir a ƙwaƙwalwa, kuma wata aba da za ta taimaki ɗan adam don ci gaba a cikin rayuwarsa. To amma mantuwan kala biyu ne, kala biyu ne. Akwai manta abin da ya kamata a manta, akwai manta abin da bai kamata a manta shi ba. Ko abin da bai kamata a manta ba shine Allah da abin da ya jibinci Allah, ko zikirin Allah da duk abin da dai ya jibinci Allah bai kamata a manta shi ba. Allah subhanahu wataala manta shi ana kiran abin gafala. Allah kuma ya ce wala takun minal ghafilin. Ana kiran abin gafala, manta Allah subhanahu wataala. Bai dace bawa ya manta Allah subhanahu wataala ba. Manta abin da ya kamata a manta kuma wannan ni'ima ne, kamar yadda muka ce, daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala ga bawa, ya taimake ka abubuwan da suke na damuwa marasu dalilin da zaka damu da su. Kuma wannan mantuwan Allah subhanahu wataala ya jingina ma mafifitan bayi a cikin bayinsa. Ko walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Ko ya ce annabi Adamu ya manta. Ko ga annabi Yusuf, mene yake cewa? Qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu wadhkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabisa fi sijni bid'a sinin. Shi ma fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih. Haka Allah subhanahu wa ta'ala na jinginawa manzanni maɗaukaka mantuwa, ya ce sun manta. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Naga mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam, zai iya mantawa, kuma a wani lokaci manƙaba ne. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yaya mantuwa a jingina ta ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? A nan sai zama akwai fahimta biyu. Akwai fahimtar mafi yawan malaman ahlus sunna wal jama'a, mafi yawansu. Akwai fahimtar malaman shi'a da kuma wasu daga malaman ahlus sunna wal jama'a ne. Mafi yawan malaman ahlus sunna wal jama'a sai suka ce eh, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya mantuwa, amma sai suka raba abin kashi biyu. Sai suka ce akwai ma sabiluhu tabligh, akwai ma laysa sabiluhu tabligh. Wato akwai abin da Ya shafi isar da saƙonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma abin da bai shafi isar da saƙonsa ba. Mafi yawansu suka tafi akan cewa abin da bai shafi isar da saƙo ba, watan kamar al'umurul adiyya kenan, lamuran adiyya, ko abubuwan da suka shafi kamar cikin ibada ko makamancin kamar sawu na sallah, zai ka ce wannan zai iya faruwa. Ko da yake muna yawan faɗi, mukan ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Okay, to ina riwayan aqwal ne, ina bayanin matsayin malamai ne, za mu iso zuwa ga dukkan aqwal ne a hankali. Sai suka ce zai iya faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ma sabiluhu tabligh, abin da ya shafi isar da saƙonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka ce shi ma zai yuyu a manta, amma mantuwan ba zai iya zuwa kafin isarwan ba, sai dai bayan ya isar mai yoyuwa a manta, ko kuma a'a, in ma an manta ba zai zama dawwamamme ba har abada, wani abu zai sa a tuna. Suka kawo ayoyi, misali ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Alam ta'lam.
Suka kawo irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Da makamantan waɗannan. Suka kawo wani hadisi wanda hadisin yana cikin Bukhari da Muslim na Nana Aisha, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji wani sahabi yana karatun Alƙur'ani, sai ya ce ya tuna mun wasu ayoyi da da na manta da su. Wannan shine ƙaunin jamhurin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a. Malaman Shi'a sun saba da malaman Ahlus Sunna gaba ɗaya a cikin nan. Su sun tafi akan cewa gaba ɗaya manzan Allah baya mantuwa, gaba ɗaya baya mantuwa, ba zai yi manzan Allah ya manta ba. Ba su tsaya ma bambance fi ma sabiluhu tabligh, domin a malaman Ahlus Sunna din akwai irin su Abu Ishaq al-Isfirayini wanda suka tafi akan cewa kai, a'a, ba zai yiwu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta ma sabiluhu tabligh ba, ba zai yiwu ba. Banda shi da ma malamai da yawa tare da shi a cikin malaman Ahlus Sunna din. Kai, al-Imam Razi ma ya nakalci ijma'i cikin wannan, cewa ijma'an an yi ijma'i, duk da kaga wannan ijma'in nashi muntaqad ne, saboda ga yana mun ce shine kaulin mafi yawan malaman Ahlus Sunna, wancan sabanin haka din, amma dai yana nuna cewa akwai kaulin kuma tana da ƙarfi a cikin Ahlus Sunna din. To amma su malaman Shi'a sai suka ce a aslan ma ba zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta ba. Dan haka suka ce ga aya an ce wa in ma yin sai naka shaytanu, suka ce a'a, an yi magana da annabi ne amma da al'umma ake nufi. Al-mukhatabu an-nabiyyu wal muradu bihi ummatuhu. Ana magana ne da manzon Allah amma ana yi da ni da kai ne. Idan shaydan ya mantar da mu, ni da kai shaydan zai iya mantar da mu. To in shaydan ya mantar da mu, to kada mu ƙara zama tare da waɗannan alladhina yakhuduna a cikin ayoyin Allah, a kada mu ci gaba da zama da su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bai taso ba akan shi. Wasu kuma suka ce a'a, wanda yake ni wannan kaulin na fi natsuwa da shi. Suka ce a gaba ɗaya babin iftirabi ne ma wannan ayan, wa in ma yin sai naka shaytanu fala taqum ba'da dhikra ma alqawmi zalimina, ba ta da bambanci da irin walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Iftirari da zai yuyu kai shirka ya Rasulullah so da manzo ko Da zai yiwu kai shirka, da dukkan ayyukanka sun lalace. Kaga iftiradi ne, da zai faru. To saboda haka suka ce wannan ma iftiradi ne, da zai yuyu ya Rasulullahi, a ce zai yuyu shaidan ya iya mantar da kai, amma ba zai kirkiri abin da ba haka ba. Saboda haka suka ce ya zo ne a mahallul iftirad, a kaddara da zai yuyu ya faru. Wannan shine kaulinsu. Wasunsu kuma suka ce a'a, ai dama akan jingina kawai abu zuwa ga shaidan, amma ana nufin ba mai yi a hakika sai Allah subhanahu wataala. Dan haka wa in ma yunsa innaka shaytanu, ana nufin in Allah subhanahu wataala ya nufi shi, kuma wannan Allah subhanahu wataala ya ɗauke abu, Allah ne mai sawa da daukewa. Dan haka Allah ya so ya ɗauke, ba wanda zai iya barin sa. Ya za ku yi da ayoyin manan sakh min ayatin aw nunsiha? Suka ce a wannan ai mai sauƙi ne, ai dama ƙira'a na fassara ƙira'a, saboda haka aw nunsiha ai dama an karanta aunan sa'ha, saboda haka abin da ake nufi ko mu jinkirta, ba mu za ba ayar da za mu share ko mu jinkirta hukuncinta, amma ba wai mu mantar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta ayan Alqur'ani ba bai taso ba, saboda sanuqri'uka falatansa. Can fa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah واذكر rabbaka idza nasita. Nan ma suna da wata fahimta ta ishara, suka ce abin da ake nufi nan zikiri ne, duk da dai sababin nuzul din, mun san sababin nuzul din wannan ayoyin, kafiran Makka suka nemi Yahudawa da su zo su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan matsalan Ashabul Kahfi, ko sanannen dai sabab ne. Kama suka ce ai wadhkur rabbaka idza nasita, idan ka manta wani Allah to ka dawoma cikin ambatan Allah. Saboda haka shi ma ba ana nufin mantuwa ne ga manta zikirin Allah ba, dan manzon Allah ba zai manta zikirin Allah ba. Kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, ya kasance yana ambatan Allah a dukkan lokutansa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka dai wannan shine su matsayinsu, kamar yadda na ce mafi yawan ko ce dukkan malaman Shi'a da wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a suka tafi akan cewa ba zai yiwu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya manta abin da yake ya ta'allaka da saƙonsa ba, saboda wannan yana ta'an a fahimtansu, yana ta'an a cikin wata an san ta'an ba, yana suka a cikin ismar manzancin manzo. Wannan ayar tana da wato ta shahara da malamai suna kafa hujja da ita akan mas'alar zama da masu bid'a, zama da masu bid'a, watan 'yan bid'a. Ko ka ce ita ce ayan da malamai suka dogara da ita na hana zama da ɗan bid'a. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Domin lokacin da a zamanin magabata, tun daga zamanin ragowar sahabbai har wanda suka zo bayansu, an sami bid'an yin magana cikin sifofin Allah da cikin ayoyi mutashabihat. An sami wasu masu son tattaunawa cikin irin wannan, irin su Sabiq din da ya zo ya magana akan kaddara, Sayyidina Umar ya mashi bulala akai, ko ya ce yanzu ya daina jin abin da da yake ji. To an sami mutane masu tattaunawa cikin kaddara. To kuma ka san tattaunawa cikin kadar a lokacin ya zama wata mauba, wata bid'a wadda ake amfani da ita don sa shakku cikin addini. Cewa idan Allah ne ya kaddara wa wani ya zama kaza, to dan me Allah subhanahu wata'ala zai kuma kaddara mashi sannan yi mashi ukuba akan abin da ya kaddara mashi, kuma ba zai iya kaucewa wannan kaddaran ba? Jabariya. Ko a'a, bawa baya da iko cikin abin da Ba wato ba da yin Allah bawa yake ayyukansa ba, da abin da yake yi shi yake yi ba da yin Allah ba. Wal iyazu billahi. Kaga wannan takaitawa ne cikin kaddaran ikon Allah, sannan na biyu takaitawa kuma cikin ilimin Allah, ko ba haka ba? Dan da an ce ba da yin Allah bane, to shikenan, wal iyazu billahi, Allah bai sani ba kenan sai da bawan yayi, ko? To wannan tattaunawa cikin waɗannan abubuwan shine ake cewa bid'a a wancan lokacin a wajen magabata. Idan suka ce ɗan bid'a, suna nufin mutanen da ke shiga cikin tattauna irin waɗannan abubuwa da addini ya kwaɓi amawa gama gari daga shiga cikin irin waɗannan abubuwa. To su ne mubtadi'a. Shi yasa in ka tambaye su za su ce maka mubtadi'a ɗin nan su ne a ƙadariya da mu'tazila da rafida da suwa ne na huɗu? Da khawarij, jazakallahu khairan. To waɗannan su ake cewa mubtadi'a. Mun san khawarij din masu ya kamata a fara ambata, su ne na farko, su bid'an su ta kafirta musulmai ne. To ala kulli halin, waɗannan mutanen su ake ce ma yan bid'an da malamai. To amma daga baya kuma, unfortunately, sai aka sami wasu suka faɗaɗa fahimtar wannan kalmar, suka yi wa mutane hukunci akan wannan, suka faɗaɗa ma'anar, suka wato fahimta ta bid'a ga ma'anar bid'a, ko suka faɗaɗa, suka keɓe kansu, suka ce su kaɗai ne suke kan shirya, sauran mutane ɗan bid'a ne, da haka ba za a zauna da su ba, ba za a aka ɗauki wannan ayan aka ɗaura musu. Kuma sauran mutanen nan in ka leƙa cikin su, duk irin su Shehu Usmanu ɗan Fodiyo za ka same su cikin wannan sauran mutanen, irin su Shehu Abdulkadir Jilani za ka same su, irin su Al-Imam Suyuti za ka same su, irin su Ibn Hajar al-Asqalani za ka same su, irin su Ibn Daqiq al-Eid za ka same su. Duk dai manyan a'imma da za ka ambata suna cikin wannan sauran mutanen. Kuma an zo an ce duka yin bid'a ne. To shi kanshi wannan fahimtar shi ma bid'a ne. Da haka abin da ake so da mu'mini a asali, hukunci ya zama akan ɗaiɗaiku kake yi, akan ɗaiɗaiku kake yi. Wato menene ɗabi'a da halayen wani? To ashe agogon namu yana latti. Menene ɗabi'a da halayen wani? Sai kai hukunci a kansa gwargwadon ɗabi'a da halayensa. Menene mu'taqad ɗin wani? Dan dama biɗa ɗin ana nufin bid'ul i'tiqad ne, duk da har sauran albid'ul qawliya wal amaliyya duk za su shiga. To wato in aka ce bid'ul mu'taqad ɗin, su ne waɗannan bid'atul khawarij da bid'atul qadariyya da bid'atul mu'tazila da bid'atul rafida. To waɗannan a irin su su ne malamai suke cewa a guje su, a daina yawan zama da su, a daina cakuɗa da su. Amma su ma ana nufin mutanen da suke kira zuwa ga wannan batan na wannan da abin yake kai, kuma ba ka da hujjan da za ka iya kore abin da suke faɗi ɗin suke kira zuwa gare shi. Amma ba haka ba, mun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har cikin masallacinsa ma ya zauna da nasara ma, ba mubtadi'a ba, ya zauna da nasara ma a cikin masallacinsa. Rabin suratu Ali Imran gaba ɗaya akan wannan zaman da tattaunawa aka sauke ta. Bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har cikin gidansa ma yana ɗaukan Yahudawa ma suna rayuwa a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna hidima a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kimman zamantakewa. Dan haka abin da ake nufi, ana nufin a wajen jidal ne, kuma ana nufin da waɗancan tsawa'if ɗin ne. Kuma sannan ba za a yi, wato sai in ana tsoron ba a da hujjan da take sama da hujjansu. Amma idan an san ana da hujja mai ƙarfin da za a iya ƙure abin da za su zo da shi, to babu laifi dan an yi jayayya ko dan an zauna tare da su. Wallahu a'lam. Na'am.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Za mu bar wannan insha Allah zuwa gobe, muna tambayoyi da yawa na jiya da yau. Za mu haɗa insha Allah mu amfani da abin da ya rage na lokaci don amsa su. A wannan yana tambayar menene hukuncin sujudu tilawa a sallan farilla. To ka san malamai na Malikiya suna gudan karanta ayoyin da ke da sujudu tilawa a sallan farilla, musamman in limami da mamu, saboda tsoron rudar da mamu. To amma ya inganta a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yawan karanta suratu Sajada a sallan asuba ranar Juma'a, kuma yana sujada din. Saboda haka wannan kadai ya isa mu san hukuncinta. Wato in ka zo wajen sujadan, dole za ka yi sujada a wajen sujudu tilawa ɗin. Ko da yake akwai maganganu kuma akan yawan wuraren sujada ɗin. Wannan yana magana akan hadisin da ke magana akan sabunta alola, akan maganan ƙarin lada. Lallai haka ne, yawan sabunta alola ƙarin haske ne kuma ƙarin lada ne ga bawa idan tare da kowace ibada, wato tare da kowace sallah. Okay. Okay. Wannan tambayan an yi min shi jiya kuma na ba da amsa, ban san kila da yana son sai an faɗe ta a cikin jama'a, Allahu alam. Amma ya aiko da tambayan kuma na amsa masa da abin da na sani, amma na ce bani dama in ƙara bincike. Ya ce driver ne yake tuƙin mota, akwai fasinja a gaban motar yana bacci, sai ya firgita, yana bacci yana tashi ya firgita, sai ya kama stiyarin motar ya juya shi fasinja ɗin, sai har aka sami wasu suka rasu a cikin motar. Shin driver zai yi kafara? Na ce a zahirin abin da ya bayyana mun, driver ba zai kafara a zahirin abin da ya bayyana mun, amma ya bari in ƙara bincike a kai, Allahu alam. To har yanzu ban ƙara binciken ba. A zahirin abin da na fahimta, a wannan jubar ne, domin babu a kaman ba da bambanci da wanda aka zo wata mota ta zo ta bige su yana tuka mota, ko wani mutum ya zo ya bige shi ta baya ya mutu. Kaga duka wannan jubar ne. Kana tuka mota wani ya zo ya bige ka, kaga ai baka da hannu cikin wannan abin da ya faru da shi. Wannan yana tambayan waɗanda suka cancanci a basu zakka. Wato Allah subhanahu wata'ala ya riga ya fitar da waɗanda ake baiwa zakka. Jiya an yi min wannan tambayan shi ma, cewa mutum zai baiwa matarsa da ɗansa zakka, kuma zai iya amfani da kuɗin wannan zakkan wajen kaman sayan mai a masallaci da za a yi amfani da shi, ko wasu dai buƙatu na masallaci. Ba gaskiya ba za a baiwa, wato mata dai ba za a taɓa ba ta zakka ba bi halin min al-ahwal. Kawai a taƙaice, duk da akwai tafsil, amma dai kawai ka kaddara a haka. Ɗa ma ka kaddara ba za a bashi ba, shi ma akwai tafsili, amma ka kaddara ba za a bashi ba. Duk wanda ciyar da shi ya zama maka dole, ba za ka bashi zakka. Idan aka bar mutane ana musu fatawoyi irin waɗannan, to zakkar nasu ma in ba hankali ba zai fito daga cikin gidansu. So a taƙaice ba zai ba matarsa da ɗansa zakka ba, kuma ba a amfani da kuɗin zakka wajen hidimomi a ƙauli mafi rinjaye, ƙaulin malamai mai ƙarfi. Ba za a yi amfani da kuɗin zakka wajen irin waɗannan ayyukan addini, gina masallaci, a gyaran masallaci da makamantan waɗannan ba. Ba amfani da kuɗin zakka a wannan a wajen malamai mafi rinjaye. Wasu sun sa shi cikin wafi sabilillah, wafi sabilillah. To suka ce a ai za a iya yi, yana ciki. To amma dai a maganganu ne masu yawa. Amma shi zakka Akwai masarif ɗin shi guda takwas da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ko da yake cikin masarif ɗin kuma biyu ne kaɗai talakawa, sauran duka zai iya zama yana cikin talauci saboda lalura, kamar matafiyi, kamar wanda ake bi bashi, kamar fi sabilillahi da sauransu, kamar al-mu'allafatu qulubuhum haka. Wannan ya ce shi ɗan kasuwa ne, yana buƙatan bunƙasa jarinsa, kuma yana tsoron kuɗin banki, karɓan bashin banki, amma wasu sun ce ya halatta ya karɓa, yana cikin ruɗani. Ƙaulan wahidan bai halatta ba, ƙaulan wahidan, ba wani wato kace na ci. Na san mutane da yawa sun san ina da ɗan sauƙi a cikin matsalan mu'amala da banki, amma ba mu'amalan karɓan bashi don ƙara jari ba. So wannan ƙaulan wahidan bai halatta ba. Wannan ya ce da wani irin abinci ya kamata a yi ciyarwa ga wanda baya azumi, kamar tsoho ko mara lafiya? A asali da wato ɗanyen abinci zaka bashi, musamman idan tanadan ɗanyen abincin, gyaran ɗanyen abincin ba mai wahala ba ne. Amma in ka bashi dafaffen ma, a wani wajen wasu malamai in ka bashi ya ce ƙoshi yayi. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma akwai mai tanadan abincin ma ya kira mutane su taru su ci, shikenan. To amma dai wannan abin da malamai suka tafi a kai shine ka bashi ɗanyen abincin, alabashi kuma ya je ya sarrafa shi. Wannan ya ce menene hukuncin kuɗin sambo, ma'ana ƙarin kuɗin kaya akan gaskiyar kuɗin kayan wajen saidawa? To gaskiya ban fahimta ba. Gaskiya ban fahimta ba. Idan yana nufin mutum ne ya bashi kaya ya sayar, da ya je saidawa sai ya ƙara kuɗi, to babu laifi, ai ciniki ne in haka yake nufi. Amma dole ya mayar wa mai kayan kuɗinsa, dole ya mayar da kuɗin ga mai kayansa, ya ce na je na yi ciniki kuma na ci riba fiye da a yanda ka bayar, farashin da ka sa, babu laifi. Amma idan ba haka bane, to ban sani ba, mu fahimci tambayan ba tukuna kafin na iya bada amsa. Wani na tambayar hukuncin sanya turare cikin azumi. Ba wani laifi. Wanda ya ce idan ya sami kuɗi yana taimakon mahaifinsa, amma mahaifinsa yana raina abin da yake bashi. To, ni ban san me zan ce ba gaskiya. Lallai kam, to ga wani ya ce sai ya ƙara masa tun da ya raina. Sai ya ƙara masa har ya yarda. A'a. Mu'amalar ɗa da mahaifi ba mu'amalar kasuwa ba ne. Mu'amalar kyautatawa ne da biyayya, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mu'amala ce ta kyautatawa, ta biyayya. Saboda haka ba mu'amala ne na baka ai da kai da dukiyar naka ma duka ma kayan mahaifinka ne. Saboda haka bai kamata ɗan adam tunaninsa ya zama yana tafiya ta irin wannan fuskan ba. Wani ya ce menene nisabin zakka a kuɗin da ake kasuwa da su? To ban gane abin da yake nufi ba. Sannan idan aka sayi wani kaya a kasuwa, za a yi lissafi da su wajen lissafin zakka? Wato nisabin zakka dai wannan rubul ushri ne, ai kowa ya sani. Shi kuma dukiyan da zai kai na zakkar, a da yake nairar tana ta ƙara daraja kwanan nan. Saboda haka kila ma idan abin da ake lissafi da shi sati ɗaya da ya wuce, kila ba dole ya zama shine yau ba. Saboda haka amma dai ga wanda suka san zinare, to gram 80 kusan da biyar, kusan da biyar shine dukiyan da a nisabi na zinari. Amma ni na ce nisabi na na azurfa ne ko? Saboda haka a nisabin azurfa kuma kaga a nisabin zinare kuɗin zakkan ya kai kila wuraren miliyan 10 abin da mutum zai samu kafin ya fitar da zakka. Amma a lissafin azurfa ba zai wuce miliyan 1 da ɗan kaɗan ba, ma ya kai miliyan 1 ɗin. In yana da wannan sai ya fitar da zakka. Wai suka ce kuɗin ya yi kaɗan. Muka ce to abin da zai fitar ma kaɗan ne a ciki. Ko ba haka ba? Kuma ai mai wannan ba mai kuɗi ba ne. To mai miliyan 10 mai kuɗi ne? In mai kuɗi ne a Najeriya, mai kuɗi ne a Qatar? Ko mai kuɗi ne a Dubai? Idan ka ce miliyan 10 shine ma'aunin kuɗi, sai wanda yake da dinari gram 85, saboda shine mai kuɗi. To mai kuɗi mai zai yi a ƙasashen da suke cikin talauci, zai yoyo. To amma ƙasashen da suke da arziki ƙwarai, wannan fa bai wuce albashin wata ɗaya ba. To saboda haka kawai shi zakka ɗin nan gwargwadon kowa, alal musi qadaru wa alal muqtiri qadaruhu ne, mata'an bil ma'ruf. Kowa gwargwadon sa. Don haka zai fitar da rubul ushur. Kayan da ya saya kuma dole ya lissafi da su. Shi ɗan kasuwa ne, next week ne zai fitar da zakka, yau ya je ya sayo kaya, ai kayan suna cikin dukiyansa. Dole, ko ba su iso ba ma, suna cikin dukiyansa, dole ya lissafa da su. Kuma in zai lissafa, zai lissafa da kuɗinsu na saidawa ne, ba kuɗinsa na sayowa ba, a ƙauli mafi rinjaye. Ya ce shin ya halatta wanda yake ba musulmi bai ba da jini ga wanda yake musulmi? To dama daga jin ma ba da jini, ai ka san maganar lalura ake yi. Ko? Kuma da jinin musulmi da jinin wanda ba musulmi, ai dukansu duk jini in ya bar jiki a ka'ida najasa ne. A ka'ida duk jini har na musulmi in baya cikin jiki ya zama najasa, ko ba haka ba? To amma lalura ce ta sa ake ba da jini. Shari'a ta yadda mutum ya ba ɗan adam ɗan uwansa jini. Wannan ya ce tambayar macen da take da ciki ba za ta iya azumi ba. Bayan ta ciyar da miskini, za ta rama azumin ne ko ciyarwan ya wadatar? Da wajen malaman Malikiya dai za ta rama, in ta sami lafiya, ta sami ƙarfi, ta shayar, ta gama, za kuma ta rama wannan azumi in ta sami ikon ramawa. Wannan ya ce ya hukuncin sayan gida ta hanyar mortgage? A babu laifi, babu laifi, musamman idan shi kenan gidan da kai zaka mallaka. Ba ko in ce babu laifi idan shi kenan gidan, ba musamman ba, idan shi kenan gidan da zaka mallaka babu laifi. Kuma babu wata hanya wacce zaka iya mallakan gida ba wannan ba, baka da wata hanya banda wannan, to babu laifi. Wato dai duka dai matsala ce ta darura kenan yanzu ake yi. Ya matsayin gina gida da saka haya yana daidai da hotel? To ai da hotel da gida da komai duka duka halal ne. Kawai ya danganta me aka yi da su ne ko ya aka gudanar da su. Yanda aka gudanar da su da abin da aka yi da su shine zai mai da su a wato zai bayanin hukuncin su. Don haka idan mutum ya gina gida ya sa masu saɓan Allah da ya san saɓan Allah za su yi, to yana da kaso cikin saɓan Allahnsu. Idan mutum ya gina hotel, ya tsaya ya ga cewa ya kiyaye wannan hotel ɗin daga saɓan Allah a abin da ya bayyana masa. A abin da ya bayyana masa. Ba wanda ya ce maka in mutum ya zo da mace hotel tana cikin mutunci ya ce iyalinsa ne, ƙila ya kake yake ke da wata alama, sawa'un ta urfi ko wata alama ta takarda take nuna iyalinsa ne, ba wanda ya ce ka bincika iyalinsa ce ko ba iyalinsa ba. Ba wanda ya ɗaura maka wannan. Don haka dai abin da ya bayyana maka shi za ka yi hukunci da shi, ka yi iya ƙoƙarinka wajen kiyayewa, ka bar Allah subhanahu wa ta'ala da hukunci akan abin da ya buya. Sallu ala nabi karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.